Rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari shekara 2 bayan sauka daga mulki ta girgiza Najeriya, kuma ta sabunta zugin rasuwar shugabannin ƙasar da suka yi mata hidima tun bayan samun 'yanci. Buhari ya rasu yana da shekara 82 a ranar 13 ga watan Yulin 2025. Ana yi masa laƙabi da mai gaskiya saboda ƙudurinsa na yaƙi da rashawa, kuma ya yi ƙoƙarin karya lagon ƙungiyar Boko Haram. Bari mu duba wasu lokutan baya da 'yan Najeriya suka tsinci kansu cikin irin wannan jimami. Alhaji Umaru Musa 'Yar'aduwa yana cikin shugabannin Najeriya da suka rasu suna tsaka da mulki. 'Yar'aduwa ya rasu ranar 6 ga watan Mayun 2010 bayan doguwar jinya. Ya yi suna da manufofinsa na kawo sauyi guda bakwai, wato 7 point agenda, kuma a zamaninsa ne aka fara rikicin Boko Haram. Ɗaya daga cikin rashe-rashen shugabanni da tafi girgiza 'yan Najeriya ita ce ta Janar Sani Abacha, wadda ta zo bagtatan. Babu jinya kuma ba juyin mulki ba kamar yadda aka saba. Matasa da yawa na yi masa kirari da sai bayan baka. A zamaninsa ne aka kafa asusun rarar man fetur, wato PTF, kuma ya rasu ne ranar 8 ga watan Yunin 1998 yana da shekara 54. Janar Murtala Ramat Muhammad na daga cikin shugabanni da 'yan Najeriya suka sa wa ran kawo sauyi saboda salon shugabancinsa. Sai dai bai yi tsawon rai ba. An halaka shi a ranar 13 ga watan Fabrairun 1976 a wani juyin mulki da bai yi nasara ba. Yana da shekara 37. Wani shugaban da ya rasu yana kan mulki shine General Johnson Aguiyi Ironsi. Shugaban mulkin soja na farko na Najeriya, ya hau mulki ranar 16 ga watan Janairun 1966, amma aka halaka shi a ranar 29 ga watan Yulin 1966 a wani juyin mulki da ake wa kallon na ramuwar gayya. Abubakar Tafawa Balewa shine Prime Minister Najeriya na farko lokacin da ƙasar ke bin tsari na Prime Minister. Ya yi mulki daga 1 ga watan Oktoban 1960 zuwa 15 ga watan Janairun 1966, lokacin da aka yi masa kisan gilla, kusan lokaci ɗaya da Firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello. Ya rasu yana da shekara 55. Idan muka koma kan shugabannin da suka rasa ransu bayan sauka daga mulki, Chief Ernest Shonekan shine na baya-bayan nan, wanda ya rasu ranar 11 ga watan Janairun 2022 yana da shekara 85. Ya mulki Najeriya a matsayin shugaban riƙon ƙwarya bayan Najeriya ta shiga gagarumin rudani saboda sojoji masu mulki sun soke zaɓen 12 ga watan Yunin 1993. Daga nan sai Shehu Aliyu Shagari, wanda shine shugaban Najeriya na farko mai cikakken iko. Tsohon shugaban ya rasu ranar Juma'a 28 ga watan Disamban 2018 yana da shekara 93 bayan jinya. A zamaninsa ne aka fara gina Abuja a matsayin sabon babban birnin Najeriya. Nnamdi Azikiwe shine shugaban Najeriya na farko amma na jika na yi ka, kuma ɗaya daga cikin fitattun 'yan ƙasar da suka yi gwagwarmayar neman 'yanci. Ya rasu ranar 11 ga watan Mayun 1996 yana da shekara 91. Sai mu ce Allah ya ji kansu.